Ina fatan kun gane inda muke son mu kai hukuncin istibra'inta. Haka ko karuwa ko wadda aka yi mata fyaɗe ko makamantan haka, ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi, hadisi sahihi. An fita masallaci sallar isha, wata mata ta sha kwana wani lungu, kawai sai wani ya buge ta ya fyaɗe ta. Tana ihu gudunmawa, ihu gudunmawa, sai wani sahabi ya taho da gudu ya kawo gudunmawa kenan, sai shi wancan kwarto ya gudu, sai ta kama wannan ta ci kwalashi a cikin duhu ne. Yi rantsuwar duniya, ya salati, duk zikirori, aka ce ƙarya ne, munafikin Allah. Aka kama shi aka ɗaure. Lasar ta aka tara jama'a, o ashe dama wannan mutumin banza ne, kaza kaza kaza, za a kashe shi. Ya haƙura, kaddara ta hau kan shi. Ashe shi wanda ya laifin ya zo kallo, sai ya auna, anya da wanne laifin zan ji a gobe kiyama? Na yi laifi na gudu, an kama bawan Allah ya rantse, an ƙi yarda da rantsuwar shi, a kama shi a kashe shi a gabana, anya ba zan iya ɗaukar laifin nan ba. Sai ya ce, ya manzan Allah, wannan mutum ba laifi, bai da laifi, abin da ya faɗa gaskiya ne, gudunmawa ya kawo mata, lokacin da na kubuce ita kuma sai ta kama shi. Jama'a sai suka yi sufa aka danke shi, ai sai ya tsaye da hukunci kan shi. Manzo Allah ya ce ku ƙyale su duk su tafi. Ya manzo Allah ya yi ikirari, ya ce ai ya tuba, tuban da yake da za a kasafta mutanen Madina da ya ishe su, ku rabu da shi ya tafi, yake hukunci ya faɗi kan shi. To yanzu irin wannan matar da aka sadu da ita, kun ga ba son kanta ba ne, fyaɗe aka yi mata. To yanzu irinta ya za ta yi istibra'i? To irinta ba a kiran nata idda, ba a kiran shi takaba, sai a kira shi istibra'i. Ya za a yi tabarrantar da mahaifarta cewa babu ɗa a cikinta na daga waccan fasikanci da ya faru? Ko kuma karuwa, ko kuma matar aure. To duk waɗannan hukunce-hukuncen su ne abubuwan da za mu tattauna. To gaskiyar al'amari, ingantacciyar magana, akwai wajabcin istibra'i akan waɗannan, saboda an samu wasu malamai daga cikin malamai na fiƙihu, na daga cikinsu akwai mazhabin Ahnaf da Shafi'iyya da al'imamu Sufiyanu Thauri, suna cewa ma gaba ɗaya in an yi zina ba a istibra'i, saboda babu wani dalili da ya ce a yi haka. To Sayyidina Abubakar ne Siddiqu da Umar su ma suna kan wannan ra'ayin, amma gaskiya ba daidai ba ne. Maganar da take daidai ita ce gaskiya akwai istibra'i akan irin waɗannan mata da suka samu kansu a wannan hali. To wannan istibra'i da suka samu kansu a ciki wajibi ne su yi shi, amma in za su yi jini nawa za su yi? A nan kuma sai malaman da suka ce za su yi istibra'in suka rabu. Wasu suka ce a za ta yi jini uku ne, saboda ai za a yi kiyasinta ne akan mata aure. Wasu kuma suka ce za ta yi jini ɗaya ne, ai za a yi kiyasinta ne akan matar da ta yi hul'i, tun da dama ita akan kiyasi take. Domin matar da ta ce wa mijinta za ta bashi sadakin shi, ya yadda ya sake ta, ita ba jini uku take ba, jini ɗaya take. Haka nassin hadisi ya zo cikin Sunan Abi Dauda da Sunan Tirmidhi da Musnadul Imam Ahmad da isnadi sahihi. Mu kiyaye wannan. To ita wannan mata yanzu da ta zina ko kuma ta sadu ta wajen shubuha ko aka yi mata fyaɗe, yanzu a irin halinta shin za ta yi jini uku ne a haɗa ta da hukuncin mata aure? A'a, saboda ita mata aure an ce ta yi jini uku ne, saboda jini na ɗaya ya isa ya barrantar da mahaifarta, amma sauran lokacin da za ta zauna jini na biyu da na uku, wannan wata dama ce aka bayar wai ko mijin zai huce ya dawo da ita. Amma ba haka ba, jini ɗaya ai ya isa ya barrantar da mahaifarta. To don haka wannan tun da zina te ba mata aure ba ce, jini ɗaya ya isa ya barrantar da mahaifarta. To a sa'ad da take zaman istibra'in nan, in karuwa ce, to yana da kyau ta nisanci gidan karuwan nan domin kar ta sake afkawa wani ya zo ya yaudare ta. Ta je gidansu ko gidan wani dattijo ko liman ko mai mutunci ta zauna, wannan shi ya fi kamata. Idan mata aure ce ta yi zina, in ta zauna za ta yi istibra'i har ta gama istibra'in nan, mijinta ba zai kusance ta ba. Amma saɓanin yadda Hausawa ke cewa wai in mata aure ta yi zina wai aurenta ya mutu, wannan ƙarya ne. Aure bai mutu ba, sai dai ba za ta yadda mijinta ya sadu da ita ba har sai ta yi istibra'in jini ɗaya. Ina fata an gane. Waɗannan su ne hukunce-hukuncen. Don haka matar da ta yi zina, to jini ɗaya ne akan tarak ya ainihin isar mata insha Allahu ta'ala. Waɗannan su ne bayanai waɗanda ainihin za su zo dangane da wannan.